Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya, wallafar Hafsat Muhammad Arabi, wato Mims Queen. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Bismillahirrahmanirrahim. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aliya ta watsa Safiyan a gaban ma'aikatan nata, kuma daga ya gaishe ta. Farkon zuwan shi ofishin nasu take gaya mishi cewa an kore shi. Daga nan ta ba shi shawara nan gaba idan ya je wurin aiki ya fara tambayar yadda ƙa'idojinsu suke kamin ya fara zuwa aikin gurin. Nan duk ya ruɗe yana ta neman mafita, ya fara roƙon sakatariyarta domin ta taimaka mishi saboda ya sha wahala kan ya samu aikin. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Kamal da ke kan seat ɗin shi tasowa ya ƙaraso inda suke. Ai kaf ofis ɗin nan ba wanda zai iya taimakon ka Safiyan, don ka riga ka kwafsa, ina ta maka ido but baka lura ba. Ato dan dai baka santa ba ne, kaf ofis ɗin nan tsoronta ake, ba wanda ya isa ya taɓa ta in ba mom ɗinta ba. Abin da zai baka mamaki, mom ɗinta ma is such a nice and kind woman, but Aliya is so arrogant. Nafisa zaro ido ta tana kallon Kamal ta ce ya kula da kalamansa saboda baka san inda maganarka za ta je ba. Kar ya zama na cewa ka sa hannunka a cikin wannan magana. Tana faɗa ta yi tafiyarta ta bar su suna maganganunsu a kan muguntan boss ɗin tasu. Asiya, Asiya, wai ina yarinyar nan kika shiga? Turo baki Asiya ta yi idan tana jin abin da mama suke faɗa. Ke wai ba kiranki Umma take ba? Hararar shi ta yi, ni ce ke ɗin? Ni ce ke ɗin, ni sa'ar ka ce? Ta faɗa tana nuna shi. Eh ɗin an ce ke ɗin ki yi abin da za ki. Tashi ta kai mishi duka da mafificin da ke hannunta. Nan faɗa ya kaure da zage-zage da suke yi ma juna. La ilaha illallahu, dama kina ciki kina ji na, mama ta faɗa tana riƙe baki. Sake ta, ke ma sake shi, oya ki yi maza ki fita ki ɗaukan min alalen nan, kin san su Bala ba su sayan mai sanyi ko? Yanzu na barka amma wallahi za mu haɗu, ta faɗa tana turo baki, gwalo ya yi mata. Ke kika sani wallahi, ke ma in ba ki girmama ba mutane ni ma ba zan girmama ki ba. Banza kawai. Yi ta yi kamar za ta dawo amma mama ta lallaɓe ta ta fice. Fita ta yi tana ta uban mita, Asiya ne mai alala. Musa ya ƙwala mata kira, Asiya mai alala a gun rijiyar. Kallonsa ta yi ya ɗauke ido, Asiya ƙwaila, Asiya ƙwaila, yana faɗa yana ganga da bokitin shi. Sosai Asiya ta kai maƙura wannan lokacin amma bata tanka ba. Ji ta yi yaran gun ma na mata dariya suna tsokanar ta ya sa ta juya. Wallahi tallahi Musa ka kiyaye ni fa, na faɗa maka ba na so amma baka ji ba ko? Yi yayi kamar ba da shi take yi ba, nan abin ya ƙara mata yawa sosai, ɗaukar dutse ta yi ta jefa mai. Cikin rashin sa'a ko ya samu Yusuf a goshi, ai ko sai jini, da gudu ta ɗiba ta koma. Sanin ɗan Katime ne ya sa kowa ya watse a gun, don Katime kan ‘ya'yanta biyu bata bar kowa ba. Shigarta da gudu ya tsorata Umma, tashi ta yi ta nufe ta, ke lafiya za ki shigo mana gida da gudu? Sauka alalen ta yi ta shige saƙo da gudu, bankaɗo ƙofar gidan da aka yi ne ya katse Umma daga maganar da take son yi. Ina take? Ta tambaya cike da masifa. Katime, lafiya za ki shigo mana gida haka ba sallama? Nuna ta Katime ta yi da ɗan yatsa, ai ba mutunci na zo kullawa ba, wallahi yau sai na ci uwar Asiya. Tafa hannu mama ta yi, to ai ga ni uwarta sai ki ci ni mu gani. Na ga alama yau da halin kika zo. Ai ko kin riga kin sani ni ma ba ƙyalle ba ce, yau sai dai a yi abin da za a yi. Kaɗa kai Katime ta yi. Haka kika ce? Umma ta ce eh. Murmushi Katime ta yi. Ko yau za ki san na fi ki iya rashin mutunci, ta faɗa tana cire gyalenta tana ɗamara. Subhanallahi, me zan gani haka a gidan nan? Baba ya faɗa sanda ya shigo. Me ko za ka gani malam banda abin da ‘yarka ta ɗauko maka? Katime ta faɗa tana nuna Yusuf da ke gefe. Girgiza kai malam ya yi, asha me ya faru garin ya? Takaici sosai Katime ke ji shigowar malam. Ka tambayi Asiya, Umma ta bashi amsa. Asiya da ke ciki tana jin komai. Ƙara maƙalewa ta yi, ina Asiyar?
Ɗaki Umma ta nuna mai. "Asiya, kar ki bari na shigo ɗakin nan, ki fito maza," ya faɗa cike da ɓacin rai. Nan Asiya ta fito. Da ƙyar Baba ya kashe case ɗin, inda ya yi ma Asiya faɗa sosai kan abin da ta yi. Tafe take a motarta mai kyau, tana bin waƙar Cardi B mai suna Money. Sosai take jin daɗin waƙar, tana kaɗa kai da 'yan yatsunta da ke kan sitiyarin, sannan kallonta ƙasan tana cike da farin ciki. From nowhere moto ɗin ta zo ta ɗan hitting gefen motarta. "What the hell?" ta faɗa sanda ta yi parking. Zuro 'yan ƙafafunta ta yi ta fito cike da ɓacin rai har tana huci, kan ka ce mai gun ya fara cika da 'yan kallo. Sai dai wanda ke cikin ɗaya motar sam ya ƙi fitowa, hakan ya sa ta yi taku zuwa gun. Fara dukan glass ɗin ƙofar ta yi saboda baƙi ne, bata iya ganin wanda ke ciki. "Open the door damn," ta faɗa. "Ka buɗe ƙofar," ta faɗa da ƙarfi, jin alamun za a buɗe ƙofar ya sa ta ɗan yi gefe. Fitowa ya yi da baƙin glass da ke idon shi, ba tare da ya ce mata komai ba ya cire glass ɗin. "Are you hurt?" ya faɗa yana nuna ta. Kasa magana ta tana tunanin inda ta san face ɗin. "Ina magana da ke." Ganin ta yi shiru ya sa shi ma ya tsaya yana kallon ta. Murmushi ta yi, sai shi ma ya zaro ido yana nuna ta tare da murmushi. "Oh my God, Aliya, ke ce haka? Ayan, seriously, please ku je, ƙanwata ce, za mu sasanta kanmu," ya faɗa wa mutanen gun. Ganin haka dama tuni wasu sun bar gun. "Haba Ayyan, kana garin nan amma sam tun da Dad ya rasu ba ku ba labari," ta faɗa. "Dogon labari ne my sister, but bari na kira wani nan kusa, dama garage da nake gyaran mota yake, bari ya zo ya ɗau motarki." "No, kada ka damu, ba wani damage ba ne, I will manage." Murmushi ya yi. "If you say so, but ina za ki je ne haka?" Ta yi murmushi ta ce, "Shopping zan je, friend ɗina." "Wow, if you don't mind, I would like to join." Murmushi ta yi ta ce, "Would love to," ta faɗa. Kiran mechanic ɗin shi ya yi, ya zo ya ɗauka motar suka wuce. "Aliya, amma kin tabbatar cewa abokiyarki za ta zo gurin nan?" Alina da ke tsaye tana jujjuya key ɗin motar ta, ranta ya yi dubu ya ɓaci, ta tsani jira. "Why not? Just keep quiet, okay?" ta faɗa. Aisha da sosai take takaicin kan friendship ɗin Aliya da Alina, haka nan ta yi shiru. Motar da Alina ta hango sosai ta fara murmushi, amma to her surprise ta ga Ayyan ya fito. Ya zaga ƙafafun mace ta gani, take gabanta ya faɗi. Ayyan da mace har yake buɗe mata ƙofa, ta faɗa a ranta. Fitowar Aliya a motar Alina, su ma numfashin Alina ji ta yana neman ɗaukewa. "Here the queen comes," Aisha ta faɗa tana kallon Alina. Hango Alina a gun parking ɗin ba ƙaramin ruɗa Ayyan ya yi ba, da ƙyar ya samo natsuwarsa. Ƙarasawa ya ga ta yi gun Alina, sam bai zata sun san juna ba. Alina da ƙyar ta samo natsuwarta. "Sorry darling, I kept you waiting, please I'm sorry," ta faɗa tare da hugging ɗin Alina. Da ido ɗinta ke kan Ayan. "It's alright, babu damuwa," Alina ta faɗa, sai a lokacin Aliya ta lura da Aisha. Yamutsa fuska ta yi ta ce, "Hi Aisha." "Da wa kake magana a kaina?" ta faɗa fuskarta a haɗe. Murmushi ya irin tasu ta mayaudara. "Baby, haba, don't tell me kina kishin Aliya." Kallonsa ta yi ta juyar da kanta. "Me tsakaninku?" Ajiyar zuciya ya yi ya ce, "Thank God zai zo da sauƙi," ya faɗa a ransa. "Ka ce me?" Kama lips ɗinsa ya yi tunanin ko maganar ta fito. Rungumo ta ya, "Me kike zargi? Do you think akwai mace da za ta iya raba ni da my sweet baby?" Ya faɗa yana kashe mata ido. Ture shi ta yi a tsorace. "What are you doing? A cikin mutane muke fa." "Sorry baby, kin san in ina gabanki komai na mantawa nake. But I will tell you the truth if you promise me something in return." "What was that?" Ta tambaye shi tare da ƙura mishi ido. "Ka yi shiru kana kallon," ta faɗa tare da riƙo hannun Alina suka yi gaba. Sa hannunsa ya yi a lips ɗinta ya tura mata saƙon kiss. Murmushi ta yi ta kaɗa kai. "Oh my God, this useless Alina will fuck my work," ya faɗa yana kama kai. "Are you coming?" Muryar Aisha ya ji tana faɗa ta shige ciki. Buga tayar ya yi da leg ɗin shi. Sosai ya mai zafi, amma ganin mutane ya sa ya dake. Dole ya wuce ciki. "Asiya, yanzu ai kya yi farin ciki tunda yau ba za ki mana talla ba." Dariya sosai Asiya ta ƙyalƙyale da shi. "Haba Umma, ai wallahi zan je, ni bana tsoron katimi Alƙur'an." Buɗe baki Umma ta yi tana kallon Asiya. "To ni kan wallahi ina tsoron bala'in wannan matar.
Ki bar shi kawai Dije, in ta dawo ta fita da shi. Bata fuska Asiya ta yi. Kai Umma, ta faɗa tana buga ƙafafunta a ƙasa. Wai ana sallama da Asiya. Umma ɗagowa ta yi daga wankan da take. Injiwa Ashiru, yaron ya faɗa. Jifa Asiya ta yi da mafificin da ke hannunta kan bu, wallahi ka ce masa bana nan. Yaron juyawa ya zai koma, Umma ta dakatar da shi. Kai, ka je ka ce tana zuwa, ka ji ko? To, yaron ya faɗa. Hajiya da gudu. Umma, ni fa gaskiya ba zan je wallahi ba. Buɗe baki Umma ce tana tafa hannu. Yo, yau ka ga min ya. Maza ki tashi ki wuce ki ɓace min da gani. Tashi je tana kunkuni tana girgiza, a dole ita an hana ta abin da take so. Gyalenta da ke igiya ta fisga ta wuce. Ikon Allah, abin da Umma ta iya faɗa kenan, ta ci gaba da wankinta. Ashiru yana hango ta ya fara lasan leɓukansa. Maraba da gimbiyata, ya faɗa tare da maimaitawa har ta ƙaraso inda yake. Tana zuwa ta juya mai baya. A'a gimbiyata, lafiya, ya faɗa yana ƙara gyara hularsa wacce ta sha datti kaca-kaca kamar an kwato ta bakin kura. Tab, wai gimbiyarka, tabɗijan, Allah ya sawaƙe. Mamakin kalamanta, batun yau ta saba wulaƙanta shi. Tab, wai gimbiyarka, tabɗi, Allah ya sawaƙe min. Kallonta ya cike da mamakin kalamanta, ba tun yau ba ta saba wulaƙanta shi ba, kusan wannan dalilin yasa yake ta ƙara bibiyarta. Wai Asiya, me yasa kike irin waɗannan maganganun ne? Sam bana son jin irin waɗannan batun a bakinki wallahi. Dariya take ce da shi, wannan kuma kai ta matse ma. Ka gani malam, ka zo ka ishe ni da surutu, ina da abin yi, ta faɗa cike da ƙosawa. Amma Asiya, kin san an zo an maganar auren mu ko? Tafa hannu ta yi tare da yarfarwa. Ina ga wallahi Ashiru mafarki kake, in ba haka ba. Ka duba kaf unguwar nan, ka taɓa ganin mai kyau na a ciki? A'a, ya ce da ita ba tare da ta saurare shi ba, ta shige gida abinta. Shi ko abin Asiya sosai yake damun shi. Wannan yasa ya sha alwashin koya mata hankali. Kaɗa kai yayi ya bar gurin. If you guys don't mind, you will have to excuse for now. Murmushi Aliya ta yi, why not? It must be urgent. Murmushi shi ma ya, yeah, you got me, ya ba da yana nuna ta yana murmushi. Bye bye guys, ya faɗa tare da juyawa. Sosai Alina ta shaƙa kishi sosai, especially smile ɗinsa da ta ga yana ma Aliya. He is so nice and cute, Aliya ta faɗa tana kallon Alina. Sam Alina bata amsa ba. Isn't it, Alina? Still shiru Alina. Ɗan touching ɗinta Aisha ta tana dariya. Alina, it seems guy ɗin nan ya tafi da ke duka. Kallonta ta yi a ɗan tsorace kafin ta gane me suke nufi. No, no, what you guys are so unbelievable, ta faɗa tare da juyawa. Dariya suka yi suka bi ta don ba su gama shopping ɗinsu ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Sayi cikin littafin nan mai suna Kura da Fatar Akuya. Ayyan zai yiwu tun daga wata kuma Alina a tsakaninsu. Ku kasance tare da mu, kada ku manta akwai programs ɗinmu daban-daban da muka kawo muku. Ku bibiye mu, kasance.